Mubina! Ka wannan yarinya. Mubina! Mubina! A'a, ke! Ba ta ji ne? Eh. Ina so in je gidan mai kayan miyan nan ne. Don haka ki yi ƙoƙari ki dafa mana farar shinkafa da manja kafin in dawo. Kin ji ko?
Assalamu alaikum. Na? Eh, ni ce, ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, to. Haba Adnan, na faɗa maka halin da yaranka suke ciki? Ka ce min wai makirci ne? To in dai makirci ne, ka je ka tambayi principalin makarantar mana ka gani ko zan maka ƙarya ne. Ka je ka same shi ka tambaye shi. To shikenan.
Wallahi sweetheart, ƙarya take yi. Yau abin da na dafa ma yaran nan chips na soya musu da farfesu na zuba musu. Wallahi ƙarya take, kawai dai tana son ta haɗa ni da kai ne. Ya kamata ka gane gaskiya, haba sweetheart. Kai ma ka san ba zan taɓa yin haka ba, kai ka sani ai. Haba dan Allah. Ka ji min munafukan mata tana son ta haɗa ni da mijina. To ani ba bautar 'ya'ya na zoyi ba. Idan tana son 'ya'yan, me yasa ta fita ta bar su? Saboda haka ni ba bauta na zoyi ba. Ta zo ta kula da 'ya'yanta.
Wallahi Allah Nuraini. Wallahi ba shari na mata ba. Ka je makarantar da kanka ka gane wa idanka. Za ka tabbatar da abin da na faɗa gaskiya ne. Wallahi yaran nan suna cikin azaba. Wallahi Allah. Ka gaya masa na yi nadaman abin da na aikata masa. Ya yi haƙuri ya maida ni ɗakina.
Mubina, ki daina kuka. Ki yi haƙuri, kin ji? Komai zai wuce. Kuma in Allah yadda zan mishi magana. Kuma na tabbatar idan na yi mishi magana zai yi na'am da batun da na kawo mishi. Tunda shi ma yana cikin damuwa. Maganar yaran nan nasa yana suna ɗaga mishi hankali. Ba ƙarami ba.
Dan Allah Nuraini. Dan Allah ka taimaka, dan Allah, dan Annabi. Wallahi na gaji, na gaji da wannan tsawaicin.
Kin ga Mubina, ya isa. Kar ki tara mun jama'a a nan gurin. Irin wannan zai samu gaba ɗaya hankalin kowa ya dawo kanmu. Da Allah tashi, da Allah.
To.
Zan yi mishi magana na gaya miki.
To.
Kuma a yanzu ma in Allah da zan kira shi a waya mu yi magana kafin ma mu haɗu da shi kenan idan ya dawo daga ofis. To, bayan wannan kuma ki je dai gida. Duk koma menene in Allah yadda zaki ji.
Yaran fa?
A'a, wannan babu damuwa. Wannan ki kuɗin ki hau taxi.
Na gode.
Ki je gida, babu komai.
To, na gode.
Babu damuwa, zan nemi ki a waya. Yawwa Adnan. Kaga za mu rabu ba mu yi wata magana ba. Magana ce akan Mubina.
To wace magana za a kai Mubina?
Kai dai kaga irin cin mutunci da wulakancin da ta riƙa min a gidan nan. Ai ni abin da ya fi kawai a ƙyale ta. Ta je can in ta gama ta auri wani, in ta auri wani sai ta gane bambancin tsakuwa da aya.
Kar mu yi haka, Adnan. Wato Mubina ta yi nadama yanzu. Babu abin da Mubina take so a yanzu sai ta dawo gidanka, kuma idan ta dawo ta tabbatar maka da cewa ta canja ba kamar yadda ka santa ba. Kuma
Kai yanzu ta yi nadama ta gaya ma ni shine bata gayan ba?
A'a, to ka ɗauki wayarta ne? Ko da ka ɗauki wayarta ba kwa ƙarewa sai da faɗa. To ta ina za ta samu damar da za ka yi mata bayani ko kuma ta yi maka bayanin akan abubuwan da suke faruwa?
Haka ne. Ka san wallahi ina matuƙar ƙaunar Mubina, amma wannan halaye da ɗabi'u da ta riƙa yi kafin ta bar gidan nan su ne abin da suka dame ni. Sannan kuma idan ka tsaya ka duba za ka ga cewa mutum zai ƙyale matarsa ta farko ne? Ita ce fa first love ta rayuwata, sannan ita ce uwar 'ya'yana. Ka gani? Ka gani ba damuwa, zan yi nazari a kai. Je ka kawai.
Lafiya ƙalau wallahi. Kin san me ya faru? Yanzu aka yi min waya aka ce Nasir ya sha ƙwaya. Sai na masa aka gani a kansa. Yanzu yanzu nan wallahi. Ke ba ma wannan ba. Kin san Adnan ya dawo da matarsa? Wallahi tallahi. To, ai ba wani abu, kowace da halinta za ta zauna, ni bai dame ni ko ba gaskiya ba. Kowa ya iya allansa sai ya wanke. To shi kenan ƙawata, sai an jima.
Abin da nake so da ku shine na farko ku haɗa kanku, na biyu ku zama mata na gari. Idan kuka yi haka ina ganin za mu kasance mun samu zaman lafiya a tsakaninmu. Kun ji ko? Farin ciki na da kuma idaniyata. A matsayinki na babba Mubina, ina so ki zama mai haƙuri da kuma kawaici. Ki riƙe girmanki. Ke kuma Halima a matsayinki na ƙarama, ki mata biyayya. Kin ji? To ban sani ba ko dai kuna da abin da ku ci.
To ai duk abin da za mu faɗa ka riga ka gama faɗan shi. Sai dai kawai mu ce Allah ya haɗa kanmu ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya baka ikon riƙe mu ya haɗa mu a aljanna.
Amin. Ke ba amarya?
To, ai antina ta riga ta gama magana. Abin da zan ce sai dai Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya baka ikon riƙe mu.